ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الداعي إلى بابه، الموفق من شاء لصوابه، أنعم بإنزال كتابه يشتمل على محكم ومتشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير أسبابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وعيابه صلى الله عليه وسلم، وعلى أبي بكر أفضل أصحابه، وعلى عمر الذي أعز الله به الدين، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف رقابه، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan babanmu kuma shugaban marayi na Argungu Local Government, kuma ɗaya daga cikin shugabannin agaji na jihar Kebbi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, His Excellency former Deputy Governor, Organizing Secretary na jam'iyyar APC ta Nigeria, Alhaji Suleiman Jarman Kabi hafizahullah. Yanwa musulmi, tun daga bakin shugaban wannan ƙungiya mai albarka, wanda shine ya wakilci shugaban ƙungiya na ƙasa gabaki ɗaya, a Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shine babanmu a Sheikh Imam Aliyu Laddabun za hafizahullah, babban shehin malami, babban malaminmu kuma babana kuma malamina wanda na yi karatu a wajen shi a Sokoto, a Sheikh Imam Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI hafizahullah, babban shehin malami a Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kaya hafizahullah, da kuma ɗan uwa babban shehin malami a Sheikh Abubakar Salihu Alkali Abubakar Salihu Zaria, sauran manya-manyan malamanmu da suke zaune, musamman manyan malamanmu na cikin gida, babban profesa masani larabci a Jami'at Usman bin Fodiyo, babban lakcara a gefen Arabic, malamin da ya karantar da ni a jami'a, a Sheikh Profesa Wali hafizahullah, Sauran malaman da suke zaune, musamman Modibbo da muke zaune tare da shi na masarautar Kabin Argungu, da sauran malamai, a yi haƙuri, ba za mu iya jera sunan kowa ba, sai a yi muna uzuri. Alarammomi, 'yan agaji, 'yan uwa musulmi, mu nemi kowa gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin mu fara karatu, dole mu yi addu'a ga babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu rahimahullah, wanda da yana raye da shi ne za a yi wannan karatun. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ka yi mishi rahama, Allah kuma ya sanya kabarin shi. Yanwa musulmi, yau muna 5 ga watan Rabi'u Thani, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da yau muna 20 ko ga watan Oktoba, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam shekara ta 2023. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu idan ka mu bari danka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Muna addu'a ga wa'annan angayen da amarya, Allah ya sanya ma aurenku albarka, Allah ya ba ku zama lafiya, ya ba ku zuriya tayyiba. Wannan bawan Allah, His Excellency Alhaji Suleiman Jarman Kabi, wanda ya dalilin shigowa wa'annan manya-manyan malamai a wannan gari mai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar shi, ya ƙara wa zuri'a shi albarka, ya ƙara ba shi lafiya. Wa musulmi, a matsayina na ɗalibin ilimi wanda har yanzu neman ilimi muke yi, kuma ga mu da ƙananan shekaru, ba ƙaramar barazana ba ne. Dole hankalin mutum ya tashi idan an ce ma ga manya-manyan malamai zaune a gabanka. Don haka inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi, inda za mu yi kuskure kuma Allah ka yafe muna. Yanwa musulmi, akwai wasu laifuffuka ƙwara biyar. Wayannan laifuffukan, ko kana da kuɗi, ko kana da dukiya, ko kana malan, ana ce ma akramakallahu, idan ka aikata wayannan laifuffuka, idan Allah na nufin ka da rahama, da gaggawa zai taka ma birki. Ko kana da dukiya, ko kana da mulki, ko kana malan, ana ce ma akramakallahu, idan ka riƙa walakanta maraya, kana ɗaukan marayi ba kowa ba, da gaggawa Allah zai taka ma birki. Laifi na biyu, ko kana da dukiya, ko kana da mulki, ko kana malan, ana ce ma akramakallahu, kace bari ka haɗa dukiyarka da dukiyar marayi ba don komi ba saboda ka ci wannan dukiya, da gaggawa Allah zai taka ma birki. Laifi na huɗu shine amma laifi na uku shine amana. Laifi na huɗu shine jiji da kai. Laifi na biyar shine alfahari. Da gaggawa Allah subhanahu wata'ala zai taka ma birki. Bari mu ɗauki laifi na farko mu fara magana a kai ne, shine walakanta maraya. Allah subhanahu wata'ala ya zargi ɗan adam, ya ce fa'ammal insan idha mabtalahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Wa amma idha
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Kalla.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa ammal insan, amma ɗan adam, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijin shi ya jarabce shi, fa akramahu, Allah ya girmama shi, wa na'amahu, Allah ya yi mai ni'ima, fa yaqulu rabbi akramani, sai ya ce Allah na ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu, amma idan Allah ya jarabce shi, faqadara alaihi rizqahu, Allah ya tauye arzikin da ya bashi, fa yaqulu rabbi ahanani, sai ya ce Allah na ya walakanta ni. Kamar an tambayi Allah walakanci ne, Allah ya ce laifin da muka kama ɗan adam da shi, muka anshe dukiyar da muka bashi, muka anshe mulkin da muka bashi, balla tukrimuna al-yatim, baya girmama maraya. Shi yasa Allah subhanahu, annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai ciyar da marayi kamar yatsun nan ne guda biyu a cikin aljanna, in ji annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda yake ciyar da marayi, annabi ya ce dukiyar shi alamatul lidawamiha, alama ne na dukiyar ɗan adam za ta dawwama. Duk gidan da ake tallafa ma maraya, aka taimaka ma maraye, Allah baya bari a yunwa a gidan nan. Duk gidan da ake walakanta maraya, ake ɗaukan maraya ba kowa ba, Allah subhanahu wata'ala yana tauye arzikin gidan, yana tauye albarkar gidan, Allah ya ƙasƙantar da gidan ta dalilin walakantar da marayi da ake yi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma annabi ya ce fa ammal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma sa'ila.
وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah ya ce ma annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa ammal yatima fala taqhar. Kaga maraya kada ka yadda ka nuna mai rinjaye, kada ka walakanta shi, ni ne waliyin shi inji Allah, ni zan shiga mishi. Allah ya ce wa amma sa'ila, kaga mai nema kada ya zo nema wajenka baka da abin da zaka bashi, ka walakanta shi. Wani ma zaka ga idan mai nema ya zo wajen shi zai ture shi, ya dangware shi, ya sa a tallaba shi, a yi jifa da shi a gidan, a wajen gidan shi. Idan baka da abin da zaka bashi kada ka walakanta shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba da ƙissar wasu bayin Allah waɗanda mahaifinsu ya kasance yana noma. Lokacin da mahaifinsu idan ya yi noma yana kasa noman shi kashi uku, daga cikin kashi ɗaya, kashin waɗannan kashi ɗin akwai kashin da yake ɗoka ya ba miskinai da marayi a cikin gari. Lokacin da ya bar duniya suka ce abinda mahaifinmu ke iya mu ba za mu iya ba, mu tashi tun da dungu-dungun safiya mu je gona, abinda yake cikin gonar mu je mu ɗebe shi. Allah ya ba da labarinsu ya ce sanasimuhu alal khurtum inna balawnahum
سنسمه على الخرطوم.
inna balawnahum
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
wala yastafnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
fa asbahat kasarim
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
fatanadaw musbihin. Alarama ayoyin suna da yawa ba lokaci. Lokacin da suka tashi tun da dungu-dungun safiya suka je gona suka ce Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin, yau kan babu wani miskini da zai riga mu gonan nan, bari mu tai mu ɗebe abinda Allah subhanahu wata'ala ya sa muka noma tun kafin miskinan nan su shiga.
Ko da suka je tun da dungudungun safiya, Allah ya ce mu kuma fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sai muka iza mala'iku suka je gonar suka zagaye ta, fa asbahat kasarin, sai gashi ta wayi gari kamar karmami, ta gone, ta ƙone ga baki ɗaya, babu komi a cikin gonar. Lokacin da suka shiga gonar, ga su cikin gonar, amma suka ce qalu inna ladallun, mu mun bata. Allah ya ce bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Da ƙarshe Allah ya ce musu kadhalikal azabu wala azabul akhirati akbar. Wannan azaba ce idan Allah yana nufin ka da alkhairi, kana aikata wani aiki wanda ba na ƙwarai ba nan duniya, sai Allah ya ma jarabawa, in arziki ne ya anshe saboda yana nufin ka da alkhairi. In kana aikata wani abu, ƙila sata kake yi, Allah ya sa a dace ƙawahun nan dan ka ba satan nan. Da haka Allah ya sa gonar gabaki ɗaya ta ƙone gabaki ɗaya. Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu wata rana yayi azumi da shi da Fatima binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sun yi alwashi, rana ta farko da suka yi azumi za su yi buɗe baki, sai suka ji ana miskin, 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 suka ɗauka suka bayar da abinci. Rana ta biyu suka ji ana yatim, yatim, suka ɗauki dukiyar abincin suka bayar. Rana ta uku suka ji ana asir, asir, suka ɗauki abincin da suka bayar. Da annabi ya gane su, ya dibi halin da suke ciki, ya tambaye su, babu abinci ne a gidanku? Babu abin da za ku ci ne? Wallahi suka ƙi yin magana, suna jin tsoron kada su kai ƙara Allah a wajen wani, ba don komi ba saboda ba su da wai abinci su kai ƙara Allah. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukan mai da ayoyi, ya ce yufuna bin nadri.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
إنما نطعمكم
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Ya kai Abdullah, kuɗin da za ka ɗebe, abincin da za ka ɗebe, ka ciyar da mutane da shi, ba abin da zai rage daga cikin abin da yake da dukiyarka, wallahi sai dai ta ƙaru. Idan ma baka ɗebe abincin ba ka bashi, wata rana za a yi lokacin da babu kai, za a raba dukiyar. Shi yasa wani malami ya ce fa uquba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya kanabtin yabisati wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati wa ma khuznahu min hillin wa hirmin hisabun aw adhabun fi adh-dhawati wa natru kull tabutin wa tuqtin yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin wala bi dhurayhi min qabla al-fawati wala bi liqaymatin fi yawmi saqbin wa qimati habatin qabla al-mamati wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin min al-ayyami lan tara naihati min an-nisyan illa lil hibati wa qad sirna idhaman baliyati ka'anna lam nu'ashirhum biwuddin wala bi qarabatin min walidati nasuhu ka'annahum lam ya'rifuhu wa lam yakun fihi mukhillun mawati. Malam ya ce fa uquba, ƙarshen dukkanin wani abu na hannu fihi minar duniya, in dai na duniya ne, ka naftin ya bisati, kamar tsirrai ne wanda za a yi shuka a ƙare, a ci abinci a tuce kamar ba a yi ba. Wa ma khaba'atu aidin fil kunuzi, dukkanin wani abu da muka ɓoye a cikin taskuna, bankuna ne, minal jam'il kasifi ila shatati wa ma khuznahu min hillin, duk abin da muka riƙa in na halat ne, wa hirmin, in na haram ne, hisabun aw azabun fi zawati, sai ya zama hisabi ko azaba gare mu. Ya ku yan uwa musulmi, ya ku ahli sunna, duk yadda duniya ta lalace, duk yadda abubuwa suka lalace, kada ka gina gidanka da cin haramun, kada ka gina jikinka da cin haramun. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya ba da labarin wani bawan Allah, yutilu safar ash'ata akbar, ya muddu yadaihi ila sama, ya kuli ya rab, ya rab, ya rab, wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa guziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, inda muka yi kuskure ƙarancin ilimi ne, mu ɗalibai ne kuma ƙananan yare masu ƙananan shekaru, Allah ya gafarta muna. Manya-manyan malamanmu kuma iyayenmu na nan zaune, muna zaune na ga isowa babban shehin malami kuma babban limami, ɗaya daga cikin limaman masallacin Juma'a na Kano, shine babban Alaramma Hamilu Kitabillahi, Alaramma Ahmad Suleiman Kano, ya riga ya iso wannan hili, mu ne mai barka da zuwa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.